Shi wannan ya ce, "Dakta, ina yin dogon zango a wasanni har kusan minti 40 zuwa awa ɗaya, amma bana iya dogon zango a tarayya don bana wuce minti 3. Hakan yana nuna ina da matsala?"
A'a, ba za a ce ba, ya danganta. Shi sa ce communication yana da matuƙar muhimmanci. Maybe wasannin da kake killa ba abin da take so ba kenan. So ku zauna ka tambaye ta me ta fi so a wasannin. Killa saboda biyayya, jin kunya ko gudun magana, killa ba za ta iya maka bayani ba. Shi yasa ake so tsakanin ma'aurata ba wani ɓoye-ɓoye na wajen magana harkar zamantakewa fa. In kana da matsala, ka samu ka yi mata bayani cikakke, ga matsala ta kaza kaza. Ita ma haka, ta gaya mai gidan, ga matsala ta kaza kaza, ga abin da nake so, ga abin da bana so. Ko da zamantakewa ba ma ɓangaren tarawa ba, wani mun bambanta, wani akwai abin da zaka mai ya ji haushi, wani in ka mai wallahi kusan 10 ba zai ji haushi ba. Yawa, to yana da kyau a fahimci juna ta wannan ɓangaren ma. Ba za a ce kana da matsala ba, ku dai ƙara zama a yi bayani. In dai ɗan saƙonka ya ga wannan, duk da ba daɗewa kake ba, ina ganin ya kamata a ce ana samun gamsuwa ta wannan ɓangaren.
Wannan ya ce, "Dakta, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Wallahi wannan shiri naka zai magance matsalolin aure. Dakta, ka ce a dinga foreplay, amma ni wallahi mai gidana a foreplay ɗin ma yake biya wa kansa buƙata, ni ko oho. Wallahi har mu'amala aure ma bana son yi, kusan mun ɗauki shekara 4 kenan."
To wannan gaskiya babban matsala ce, saboda wasu mazan da are sensitive, zai za ka gani ɗan mu'amala kaɗan ba a kai ga tarawa ma sai ga mutum ya yi zuwan kai. To gaskiya ya je ga likita. Akwai ɗan treatment da za a iya bayarwa a rage mai wannan sensitivity da kuma shawarwari, wanda kai tsaye ba za ka iya shiga social media ka yi ta faɗan wannan abubuwan ba, amma dai za mu nuna mutum hanya da ya kamata a ce ya samu wannan. Tana haƙuri quite alright, kuma shekara 4 kan ta yi haƙuri sosai. So ina kira ga shi mai gidan nan da yake da matsalar nan ya samu ƙwararru a yi mishi bayani yadda ya kamata ya kauce wannan saurin zuwan kan. Na'am.
Shi wannan cayi yana wuce awa ɗaya bai yi inzali ba. Akwai yana da matsala ko bai da matsala?
A ba za a ce yana da matsala ba, ai abin da wasu ke nema kai gashi har ya maka yawa. Eh, kamar yadda na faɗa, mu mutane mun bambanta. Yawanci akwai abin da muke kira normal curve, wato yawancin mutane sun ta'allaka ga wani yanayi, yawanci averagely a nan suke. Amma ɓangaren hagu da dama sai kaga akwai mutane wanda suke extreme. Akwai wanda shi magana ma za a mishi killa kaga yayi zuwan kai, kaga wannan matsala ce.
Magana kawai.
Yawwa, wani yana can sai awa 2 bai zuwan kai ba. To ya danganta, in yayi sa'a ya samu daidai da shi a wajen abokiyar zama, ai abin nema ne da wasu ke nema shi ya samu. So ina ganin wannan gaskiya ba za a ce yana da matsala ba. Amma a ce an kai ga mu'amalan nan ba a yi zuwan kai gaba ɗaya ba completely, to wannan ne akwai matsala gaskiya. Mutum ya kamata ya ga likita a duba me yasa hakan ke faruwa, a gani in abin da za a taimaka mai ne ta hanyar magani ko shawarwari, ko kuma ya gyara yadda zamantakewar shi take, sai a yi mishi bayani, sai kaga kuma ya koma daidai insha Allah.
Wannan saƙon kamar dai na mace ce ta turo shi, ta ce, "Don Allah dakta, wani magani mutum zai sha ya dawo da ɗabi'arsa daidai